Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya halicci kowa da komai, kuma ya ƙaddara kowa da komai yadda ya so ya ƙaddara shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa, mai yalwar rahama, mai yalwar ilimi, wanda ke gudanar da wato bayansa yadda ya so. Ina shaidawa lalle annabinmu Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne, ya aiko sa da shiriya, ya aiko sa ya zama mai bushara ko mai gargaɗi ko mai kira zuwa ga Allah da izininsa, kuma ya zan haske da fitila mai haskakawa. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa, tsira masu yawa. Bayan haka, ya 'yan uwa musulmi, na muku wasiya da karan kaina da mu ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka, domin jin tsoron Allah wani nauyi ne da Allah ya ɗora mana a karan kan, wato a karan kanmu, kowa ya ji tsoron Allah. Wata mas'uliya ce, wani nauyi ne da kowa akan ce masa ka ji tsoron Allah, e taqullah, da mai maganar da wanda suke saurare, to duka nauyi ne akan mu mu ji tsoron Allah, domin ita jin tsoron Allah wata izza ce, wata buwaya ce da ake samu ba tare da wani matsayi ba, ba tare da ni ɗan wane ne ko ɗan gidan suwana ba. Taƙawa wani matsayi ne na musamman da kowa ka iya samun shi, wata daraja ce da ƙima da akan same ta ba tare da sai gida mai daraja ba. Sannan ita taƙawa wadata ce da akan same ta ba tare da dukiya ba. Hakanan ita taƙawa ita ce take gyara hali na yau da na gobe. Ma'ana zamanka na duniya, in kana da taƙawa to ka gama lafiya, sannan gobe kiyama kuma ka shiga aljanna. Duk wannan kalmar taƙawa da ita ake samun wannan. Ya ɗan uwa musulmi, lallai wajibi ne musulmi na ƙwarai na gaske shine riƙa lalubo hanya ta gyara, hanya ta me zai ba mu gyara daga halin da muke ciki, ya za mu sami canji. Domin me? Duk musulmi yana so al'umma ta musulmi ta koma zuwa ga zaman lafiya, ta koma zuwa ga arziki, ta koma zuwa ga kwanciyar hankali da zaman lafiya da hutawa da natsuwa. To duka wanda ke buƙatar wannan lallai zai ta tunani halin da ake ciki na ƙaƙanikayi da tsanani na rayuwa da matsala ta tsaro da rikici iri-iri da wato da kawo hari ta wurare daban-daban da ƙalubale daban-daban. To duk musulmi na gari zai ta tunanin wai menene mafita, mecece mafita, yaya za mu mu koma zaman lafiya, ya za mu mu koma arzikinmu ya kyautata. Duk musulmi na gari na wannan tunanin, ba zai ce ba ruwan shi, shi bai damu ba, duk ma yadda za a yi, a'a. To huɗubanmu, ya 'yan uwa, muna so lallai mu fuskanta mu gane menene ne abin da ke gabanmu, shine ƙadiyya ce ta mas'uliya. Mas'uliya shine nauyi da ke kan kowa. In an ce nauyi, wato wani abu ne wanda ya shafi rayuwar musulmi a kowane lokaci. Musulmi bai zama kawai shi ya zaune yake babu nauyi akan shi. Ko dai ka zama ɗa ne kai, to akwai nauyi na biyayya ga iyaye. Ko ka zama uba, akwai nauyi na 'ya'yanka a kanka da matanka. Ko ka zama shugaba na yanki ko na wata area ko na ƙasa, ko kuma cin gashin kanka ma kake ba kowa, to akwai mas'uliya ta karan kanka, abin da ya shafi gangar jikinka da ruhinka. To duk waɗannan su za mu tsaya tsan mu lura, mu kalla yaya za a yi mu dawo da zaman lafiyanmu, ya za a yi mu dawo da kwanciyar hankali da bunƙasa arzikinmu. To wannan mas'uliya ɗin ita ya kamata mu tsaya mu kalla ta kowace fuska. Ba da an ce mas'uliya, nauyi, sai tunanin ka ya tafi zuwa ga shugaban ƙasa, shine mai nauyi, shine zai gyara. A'a, kai ba za ka gyara ba. Na'am, Akwai nauyi a kan shi, amma kai ma karan kanka duba naka nauyin tukunna. Wannan shine mu duba mu ga ita mas'uliya ta shafi ɗaiɗaikunmu, sannan ta shafi wato shugabanninmu, ta shafi ƙungiyoyi, ta shafi duk wani kamfanoni, duk wani abu dai da na taro ne ko na ɗaiɗaiku ne. In an ce mas'uliya ta shafa, ta shafi wani yanki na ƙasa, ta shafi wata ƙabila, ta shafi hukuma. Shi yasa Imamul Bukhari ya rawaito mana hadisi da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, wanda a dunkule Annabi ya tattara wannan mas'uliya, ya faɗi jigajiganta, wanda ƙarƙashi za ka je kai ta sharhi, kai littafi. Annabi Allah ya bashi jawami'ul kalim, sai yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan kuma kiyaya ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon nan da aka ba ku. Kaga wannan magana ce dunkule ta isa kowa, bai ware ba, amma Annabi sai ya ware wasu a ciki ya faɗi, ya ce fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Al Imam shugaba kenan na ƙololuwa, makiyayi ne, kuma za a tambaye game da kiwon da aka bashi. Gwamna ne, shugaban ƙasa ne, inda wani shugabanci na sama da wannan, wataƙila ciyaman ne na ƙaramar hukuma, a'a waye, diddai imam wanda shugabanci yake hannunsa, shi ke da ikon faɗa, shi ke da ikon zartarwa. To abin shi an ba shi kiwo, kuma za a tambaye game da kiwo. Kaga hadisin nan inda za ka ji shi a ce rikici ma akan neman shugabanci, da sai ka ce a je a yi, kai ba ruwanka. To amma dole sai an zo lokacin da kuma sai an sami shugaban. Dai al'umma su tare ce su ba za su yi shugabanci saboda wahalar shi, saboda za a tambaye su. To dole sai musulmi sun taru sun fitar da shugaba, dan ba za a zauna ba babu shugaba. To wannan da aka ɗora mashin, to ya san an ɗora masa nauyi, sai an tambaye. Annabi ya ce haka nan warrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum a gidansa shi ma wato makiyayi ne game da ahalinsa. In an ce ahali, matanka sun shiga, ‘ya'yanka sun shiga, wanda duk suke ƙarƙashin kulawarka suna cikin ahal. To kaga inda aka ce a kula da mas'uliya, nauyi, ka daina tunanin shugaban ƙasa kawai, kai ka dawo mu dukkan mu masu gidaje ne. Ya gidanka yake? Ya tsarin gidanka? Wane nauyi ne ka sani wanda yake a kanka ka sauke na tarbiyya, na ciyarwa, na nusarwa, na tsari na musulunci a gidan? Kaga sai mu tuna wannan hadisi. Haka nan Annabi ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'uliyatun ko mas'ulatun an ra'iyatiha. Mata a gidan mijinta ita ma mai kiyo ce, kuma za a tambaye ta game da kiwon. Ashe kaga ba a bar mata ba a gidaddajinsu. Yau da yawa mata a gidaddajinsu gani suke su babu nauyi a kansu, responsibility yana kan mai gida. Akwai nashi, akwai naki. Sai mu kula da wannan, saboda in ya sauke nashi, kika sauke naki, sai gida ya zauna lafiya. Amma wannan na yi, wannan tana rusawa, gida ba zai tafi daidai ba. Shi yasa ya za mu dawo ya mu tunanin waya abubuwan mu za su kyautata ne? To mu dawo mu kalli mas'uliyya, nauyin kowa. Da an maganan nauyi, ni mai gida ne, to koma kula da gidana. Mata ce a gida, ta kula. Kada kai ta tunanin kullum kai babu nauyi a kanka. Annabi sai ya ce wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulu an ra'iyati. Mai hidima, khadim shine wanda ka ɗauka yaranka a shago ne, a kanti ne, a kasuwa ne, a gida ne, a ina ne, dole ne sai ka bashi wani abu na amana, domin dole sai ka faɗa mai wasu abubuwa na sirri ko wani abu da za a yi. To wannan amana aka bashi, kiyo ne, dole ya kiyaye kiwon, kuma sai an tambaye shi gobe kiyama. Yau me yayi yawan cin amana a shaguna, a kantuna, a ofisoshi, a gidaje, tsakanin yaran gida da masu gidansu? Wannan ya hana ake ta fama da matsala, tattalin arziki ya ƙi gudana. Mutum ga jari, wa zai ba a juya a ci arziki tare ya rasa, saboda mai khadimin da ka bashi haka zai tsara ka, ya kwashe dukiya ya cinye, shi kenan, shi ya rasa, kai ka rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi da ya faɗi wannan, sai ya sake faɗin kalmar da ya faɗi ta farko, ya ce fa kullukum ra'in wa.
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kuma kiyaye ne. Ma'ana inda wani da ba a faɗi ba a nan, to kada ya ce shi fa babu ruwan shi. Za a iya samun wani yanki wanda bai shigo cikin wannan category da Annabi ya faɗi ba, ya ce shi babu ruwan shi. A'a, kullukum ɗin ta shiga, shi ma ya shiga. In dai har da wani nauyi da aka ɗora maka kula da wasu ko kuma ƙarƙashin wani, to dole akwai mas'uliya. Kun ga hadisin can an faɗo mana daga imam na sama kenan har zuwa mai hidima a gida, shine na ƙasa. Ba wanda aka ce zaune yake ba wani abu da za a iya tambaye shi. Ya za mu gyara halin da muke ciki? Muke ta ihu, muke raki, al'amura sun lalace, sun taɓarɓare, tattalin arzikinmu ya lalace, zamantakewarmu ta lalace, shugabancinmu ya lalace, ba tsaro, ba waye. To mas'uliya ce. Da kowa zai kula da mas'uliyar shi, sai mu zauna lafiya. In ka ɗauki sama, a ce ɓangaren tsaro duk su kula, wannan ɓangare na tsaro, sojan sama, na ƙasa, na ruwa, sannan masu wanda suke sa farin kaya da wanda suke a ɓoye, kowa ya kula da ɓangaren shi bisa amana, wallahi za mu zauna lafiya. Wallahi za mu zauna lafiya. Amma daga sadda wani ya kula da mas'uliyar shi, wani bai kula ba, ko wani na cin amana a yankin da aka tura shi ko aka yanka ko aka cusa shi ko aka aje shi, shikenan babu abu yadda zai tafi daidai. Dukkan jami'an tsaro, custom, immigration, kowa a inda yake aikin shi ya kula da mas'uliya, ƙasa za ta zauna lafiya. Amma sadda duk kowa ke cewa laifin wane ne, ba nawa ba ne, na wane ne, ba za a zauna lafiya ba. Hakan an dawo ɓangaren ma'aikatu, tun daga tafiyar gamman zuwa jiha zuwa ƙaramar hukuma, dukkan sector na gwamnati ya zama kowa yana kula da abin da ke gaban shi. Mu kula da mas'uliya, to za mu zauna lafiya. Amma wancan yayi, wancan bai ba, babu yadda za a yi. Ka dawo ɓangaren lafiya, kowa na kula da aikin shi tun daga kan na sama har na ƙasa. Asibitoci manya na tarayya da na jiha da na ƙananan hukumomi, kowa na aikin shi, za mu zauna lafiya. Amma daga sanda ya zama mas'uliya, kai nauyin da ke kanka ba ka gani, wancan shine mai laifi, kai ba mai laifi ba ne, to akwai matsala. Ya 'yan uwana musulmi, ita mas'uliya a musulunci tana nufin cewa musulmi wai san abin da aka kallafa masa, aka ɗora masa na wani abu a shari'ance, ya zama shine mai kula da wannan, shine sultan, ma'ana nauyin abin na hannunsa. To wannan ita ke ce mas'uliya. Ko menene, yau masallacin nan a ce waye ne mai share shi, an yadda shine mai sharewa, ya yadda zai yi ko kyauta ko fi sabilillahi ko da kuɗi, to sharan masallaci ta zama mas'uliya a kan shi. Aka zo aka ga yana, aka ga gilasai ba gogewa, aka ga masallaci na bashi na wari, waye bai sauke masuliyar shi ba? Wannan da aka ɗora ma. Kowa yau in ka tafi ma'aikatunmu, ka je ka ga yana, ka ga yadda ga ma'aikata na, amma suna zaune he fira, sai zagin gwamnati, sai zagin al'umma, sai jiran za an yi albashi ko ba a yi ba, an yanki albashi ko ba a yanka ba. Amma shi ga nashi yankan nan ya yanka bai daidai ba. Ko ina ka tafi matsala ce ga ta nan. Da an magana, ma'aikacin albashi jira yake wata da ya an saba ba a yi ba, ya fara ihu da raki. Da an yanki albashin ya fara ihu, amma shi nashi aikin kullum a yanke yake. Mas'uliya ce, sai mun da mun gyara, sannan za mu zauna lafiya. In ba haka ba, muna cikin tashin hankali, kuma maganar wani gyara ba zai gyaru ba. Kai ta tunanin kaza ne gyaran kaza, sai mun dawo mun gane wannan mas'uliya ɗin. Sannan mutum ya yadda ita mas'uliya wani abu ne na nauyi da ake ɗora ma, wanda ake ga za ka iya kuma ka karɓa. Shi yasa lokacin da aka ce Abu Zar za a naɗa shi ya zama shugaba, Annabi ya ce a'a, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Shi yasa ba a ɗora, yana cikin nauyi wanda suke naɗa shugabanni wanda za su kula da abu, a sa wanda bai dace ba, bai cancanta ba aka sa shi, to ba zai iya ba. Shi yasa Annabi baya naɗa shugaba sai wanda ya san zai iya wannan shugabancin. Saboda haka ya ƴan uwa, mas'uliya akwai wacce ta shafi ɗaiɗaikun mutane, akwai wacce ta shafi wato shugabanni ko kuma jama'a, kamar yadda na faɗi, kamfanoni ko kuma a wani yanki ko wata ƙungiya. Duk mas'uliya ta shafi kowa, ba wani wanda zaka ce shi firi yake. Kamar yadda na gaya mana, yaro in ya taso a gidansu akwai mas'uliya ne ya biyayya ga mahaifansa.
Akwai mas'uliya ne ya karatu, ya riƙa zuwa makaranta, in ya daina mas'uliya ya ƙyale ta kenan. Ya ƴan uwa musulmi, in muka ɗauki mas'uliya ta shaksiyat, ɗaiɗaikunmu, to za mu ga mu lura da kyau, akwai mas'uliya ta ka kula da karan kanka. Kar ka ce ba ai ba ruwan kowa da kai, kai kanka, a'a, ba ai Allah ya halicce ka. Akwai gabbai tattare da kai, akwai gangar jikinka, akwai ruhi, akwai hankali, akwai ilimi da ake so ka yi, akwai kuma aiki da ilimin. Sannan akwai ibada da aka ce ka yi, akwai mu'amala da abokan da kake zaune da su, da kuma wato ainihin dukiyar da Allah ya baka a hannunka da rayuwarka da kake yi yau da kullum. Waɗannan dukka mas'uliya ne da suke kan mutum shi kaɗai. Sannan da irin ayyukan da suka shafi zuciyarka, da zuciya ake su, niyoyi kenan. Mecece niyyar ka yau da ka taho masallaci? Dan Allah ka zo ko dan a ce ka zo? Ka zo da wuri dan kai karatu ka sami lada kai zikiri? A'a, dan a ce. Duk wannan niyoyin mas'uliya ne. Haka gangar jikinka da kake sarrafa ta, idanka, ganinka, jinka, kunnanka, waye, dukka wannan jawari ɗin mas'uliya ne. Kai ne nauyi na kanka ka kula da su, ba wani wanda ke tarayya da kai. Ya za ka kare idanka daga ganin haram? Ba wani wanda zai zo ya taimaka, kai za ka yi aikinka. Me za ka faɗi da harshenka? Kai za ka ji da kanka, alheri ko shari. Me za ka furta? Me za ka ci, halal ko haram? Duk wannan mas'uliya ce taka kai kai kaɗai, kuma kai za a tambaya gobe kiyama. Shi yasa manzo sallallahu alaihi yake cewa a hadisin wato Abi Barza, annabi yake ba mu labari, ya ce kafar bawa guda biyu gobe ba za ta gushe ba ranar kiyama har sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu game da rayuwarsa, ya ya karar da ita. Wannan rayuwa kaka ce kai ba ruwanka, yadda ka ga dama za ka yi, yadda ka ga dama za ka yi. A'a, ya ka gudanar da ita, ƙuruciya, komai, ya ka tashi daga safe zuwa dare, daga dare zuwa safiya, ya ka gama rayuwarka, sai an tambaye ka. Sannan ilimin da ka nema, ya kai ka samu kai aiki da shi, ka ma yi ilimin ko ba kai ba, da kai ka yi aiki da shi. Sannan dukiyar da Allah ya baka, yaya ka same ta kuma ya kai ka kashe ta, ya kai ka samu, ya kai, sai an tambaya. Sannan abu na huɗu, gangar jikinka, ya ka sarrafa ta, yaya ka karar da ita daga ƙuruciya har tsufa kenan. Duk waɗannan abubuwa annabi ce ba bawan da zai wuce gobe kiyama sai an tambaye shi waɗannan abubuwa guda huɗu. Kowa sai an tambayi, la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'alu an arba'in. Abubuwa hudun nan, to ashe ka ga mas'uliya ce dan uwa a kanka, ka san nauyin da ke gabanka wanda za a tambaye ka gobe kiyama. Ya ƴan uwa musulmi, mu sani mas'uliya ce ta harshen nan naka da yake jikinka. Me kake furtawa da shi? Kana taɓa mutunci masu mutunci, ko kuwa tasbihi kake da shi da takbiri da karatun Ƙur'ani? Sannan ainihin kana ɗaukan maganganu na jita-jita wanda abin da bai faru ba ka je kana yaɗa, musamman 'yan social media yau. Kawai ka je ka ɗau labari bai faru ba ka ƙirƙire shi, ka yaɗa don ka tada hankalin al'umma, ka yaɗa don ka ci mutuncin wasu, a'a, ka yaɗa don a ce kawai. Waɗannan labaran duka harshenka zai furta su, alƙalaminka zai rubuta, hannunka ne. Wallahi sai an tambaye ka gobe kiyama ya ka yaɗa sharri cikin al'umma don ka tada hankalin al'umma musulmi. Hakanan zuciyarka, mene take yi na ƙulli ga wasu? Kana jin haushin wasu haka kawai, ka ƙullace su, ka nemi masu hasada, kana ganin baƙin cikin abin da Allah ya ba su, ko na mulki, ko na dukiya, ko na waye, ko na wani matsayi. Duk wannan abin da zuciyarka take kulliya sai an tambaye ka gobe kiyama. Yasa manzon Allah maɗaukaki yake ba mu labari a cikin Qur'ani, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jinka, me ka ji da kunne, me kake ji kaɗe kaɗe da bushe bushe na wanda ba su halatta ba, sai an tambaya. Haka nan me kake gani da idanunka, halal ko haram? Yau abubuwa na kallo na haramu suna nan birjit, musamman harka ta midiya, sai mai hattara. Zuciyarka sai an tambaya me kake kudurce mata. Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwana musulmi, mas'uliya ta ɗaiɗaikunmu kenan, kowa ya shirya sai an mai wannan tambayoyin. Sai mas'uliya ta wasu jama'a da akan ɗora masu, Wanda yake babban mas'uliya ita ce shugabancin manya na sama, wanda ake kiranta al'imamatul uzma, shugabanci na koli wanda yake al'umma ce ɗimbi miliyoyi ƙarƙashin bawa. To wannan abin da ke gaban shi farko a tsarin musulunci, lallai ya tabbatar da tsarin shari'ar Allah a ban ƙasa, bayan wato akan bayan Allah a bayan ƙasa ta Ubangiji, kuma akan bayan Allah, wanda yau shi muka rasa. Shi yasa ake ta fankan fankan, ake neman hanyar gyara, kuma an kasa gane ta saboda ba a magana shari'ar Allah, ba a tsammanin ita za ta gyara. Tunanin ɗan adam shi ke tunanin zai sa a sami zaman lafiya, kuma ba za a taɓa samu sai an koma tsarin Allah. Allah ka sa mu gane. Hakanan mas'uliyat wanda suke na ma'aikata, kamar yadda ne bayani a baya, ma'aikata ne, babban ma'aikata ce, ƙarama ce, ko menene, ko gwargwadon nauyin da aka ɗora mashi yana cikin mas'uliyatul amma, wanda ake kiransu alwaza'iful amma. Sannan dole a samar da adalci tsakanin wanda ake shugabanta, ka daidaita su. In abu ne da za a samu a raba, mutum 10 su samu, to duk 10 su samu, kuma daidai ake so a basu, a basu daidai ɗin. A kula da cewa duk abin da ke buƙatar muraƙaba, bibiya, to a riƙa bibiya. Ba a shugabanci ka sa mutane su abu ka zira masu ido, sai kana bibiya sun yi ko ba su yi ba, sun yi daidai ko da gyara. Amma muddin za a bar mutane kowa ya abin da ya ga dama ba bibiya, to lallai muna cikin tashin hankali, saboda ɗan adam mafi yawa an jarabce su da son zuciya. An sa ka ka yi abu, ba a sa ka a gaba ana bibiya ba, ka yi ko ba kai ba, to ba a taimaka maka ba. Kuma lallai in ka yi ba daidai ba, to ko za a ga ba daidai ba. Shi yasa wajibi ne mu kula da wannan. Wajibi cikin haƙƙi na mas'uliya ta sama, kula da dukkan dukiyoyi na al'umma da abin da yake mallaka ne na al'umma, da bibiyan su kada su salwanta, kada su halaka. Wajibi ne duk wani abu da za a ce wannan na gwamnati ne, na tarayya ne, na jiha ne, na ƙaramar hukuma ne, ko na waye, a kula da shi, kada a yadda ya salwanta, domin ɓata shi ɓata dukiya al'umma ne. Dole ne a kula da haƙoƙi, a kiyaye su, kada a yadda wani haƙƙi ya salwanta. Shi zai kawo mana ci gaban arzikinmu da zamantakewanmu. Hakanan duk inda za a ɗora wani kula da wani abu, a sa amintacce, a sa al'akfa al'umana. Akfa shine wanda ya cancanta a wurin, sannan kuma amini. Dama shugabanci abu biyu ne: alƙawiyul amin, mai ƙarfin da zai iya kula da shugabancin, sannan kuma amini da zai riƙe amana. To wajibi waɗannan abubuwa, halin da muke ciki na yau, su za mu koma mu kalla. Sannan a yi riƙo da hannun wanda za su yi ɓanna. Riƙo da hannunsu su ne a hana su, in sun ƙi a hukunta su, to shi ake zama lafiya. Muddin za a zauna ba hukunci, mai laifi zai laifi ya sha, gobe wani ya sake ya sha, to wani zai sha'awar shi ma ya bari ya zo yi. Shi yasa aka sanya hukunci a tsarin shari'a musulunci. Wanda ya kashe a kashe, wanda ya taɓa dukiyar wani ta kai wani adadi a yi mai alama a datsa hannun shi, wanda ya taɓa 'yar wani ya taɓa aure a jefe shi, a'a bai taɓa ba a yi masa bulala. Wannan duka Allah ya sa ne dan al'umma ta zauna lafiya. To sadda muka ce ba za a yi ba, to za a zama cikin rashin tsari da rashin kwanciyar hankali. Yana daga cikin abin da ya shafi mas'uliya ta sama shine kula da gida, mas'uliya ta family kenan. Wajibi ne iyaye su kula da nauyin tarbiyyar 'ya'yansu. Yau duk bala'in da ake fama na lalacewar tarbiyya, matsalar farko daga iyaye ne. Allah ya baka 'ya'ya, ni'ima ne, kai ya kamata ka fara kula da ni'imar da Allah ya baka. Ka haifa ka watsa ma duniya, ba ruwanka shigarsu da fitarsu, su waye abokansu, su waye, me suke, ina suke shiga, me suke kallo, me ka haɗa masa haɗaka suke kallo. Duk wannan mas'uliyar galibi iyaye su suke ƙyale ta, sai gida ya tarwatse ba tarbiyya, sai uba ya zo yana kuka da idonsa. Yana daga cikin mas'uliya a yau har ka gyara kafafen yaɗa labarai, tunda al'umma ba za ta zauna ba ba labari, ba sanin me ake. Social media, kafafen yaɗa labarai, talabijin da na rediyo da na jaridu, wajibi ne a tsaya a gaya za su tsaftata. Me ake yaɗawa, alkhairi ko shari? Me ake yaɗa, tarbiyya ko baɗala ko rashin tarbiyya ko ja'irci?
Wajibi ne a kula in ana so arzikinmu ya kyautata, in ana so zaman lafiyar mu ya kyautata. Yana daga cikin abin da yake nauyi akan iyaye, lallai su kula da 'ya'yansu. Kullum iyaye su zama su ne kuduwa ta farko. Kai uba, ɗanka kallon ka yake, me kake yi? Kana dawowa gida da wuri ko sai bayan 12 kake shigo gida? Ɗanka in ya taso shi ma abin da zai kenan. Sha taba kake sha, shi ma zai sha. Kana abin da bai dace, kai yake fara kallo tukuna. Uwa ita ma tana abin da bai dace ba, ya tana kallo. To mu iyaye mu zama mu ne kuduwa ta farko game da 'ya'yanmu. In ba haka ba, duk abin da suka tashi suna yi na rashin daidai, to muna da kamasho, Allah ya tsare mu. Har wa yau yana daga cikin mas'uliya, in an tashi neman aure a nema yadda Annabi ya ce, ka nemi ma'abuciyar addini. In an zo kai kuma wanda ya zo neman yanka mai addinin zaka ba mai halaye na gari, shikenan sai a zauna lafiya. Ba wasu abu daban ba, dukiya, matsayi ya zama su kaɗai ake kallo, a addini ya sha gaba, sannan su kuma su biyo baya. Sannan a sanya tausayi a wajen neman auren, sai ka ga gida ya yi kyau, ya yi tsafta. Ya 'yan uwa masu harka yaɗa labarai, ku sani yau wannan zamanin kuna da dauri babba, gudunmuwa mai girma wajen saita al'umma, domin mutane kullum kunnen suna rediyo, yana ga talabijin, mai aka ce, mai BBC ta ce, mai Faransa ta ce, sannan mai gidajen rediyon Najeriya suka ce. To ku yaɗa alkhairi, ku daina yaɗa sharri, ku daina yaɗa ɓanna da abin da bai faru ba a ce ya faru. Allah ya mana jagora. Har wa yau abu na ƙarshe, shi ‘yan uwa, musulunci kullum abin da yake so ka gane, taimaka ma addinin Allah shine taimakon wato kai. In mun taimaka ma addinin Allah, sai Allah ya taimake mu. In mun watsar da addini, muna ganin ba za mu taimaka ba, sai Allah ya watsar da mu. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, sai Allah ya taimake ku, sannan ya tabbatar da digadiganku. Amma yau addinin ake so a share. Ka ji ƙasashe wai ana review na syllabus, an cire tarbiyya a ciki. Ana review duk wani abu ne da zai gyara al'umma ana cirewa, saboda ana so a yadda da wasu a duniya. To kada wannan irin tsarin ya zo mana nan ƙasar. Ɗan abin da muke karantarwa lallai abin mana shi na tarbiyya da gyara al'umma, sannan makarantunmu na islamiyya a daɗa ƙarfafa su. Nan ne za a saita yara, addininsu, halayensu na gari, sanin ƙur'ani, sannan sanin kansu da sanin haƙƙin iyayensu da kuma sanin al'umma. Allah kai mana jagora. Ya ‘yan uwa musulmi, mu sani lallai wannan nauyi da ke kanmu na taimaka ma addini yana da faɗin gaske. Za ka taimaka da dukiyarka, za ka taimaka da iliminka, za ka taimaka da fasaharka da irin abin da Allah ya baka, duka za ka taimaka ma addinin ka ya ci gaba. Addinin musulunci yana buƙatar taimako. Tunda yana buƙata mu taimaka, mu ma muna buƙata Allah ya taimake mu. In mun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake mu. Ya ƴan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki wannan al'umma tamu. Wannan ruwa da ke sauka, Allah ya sa ya zama albarka a gare mu. Ala wa sallu wa sallimu rahimakumullahu ala khairi man qama bil mas'uliyya kama amarakum bidhalika rabbukum rabbul bariyya. Qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah, وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبو بكر وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبو الحسنين رضي الله عنهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك أرحم الراحمين. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.